Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Muna son ka, muna son Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai mu taɓa, mu taɓa Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Ga talakawa nan suna faɗa sai Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai har masu kuɗi suna faɗa sai kai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Iye gwamna, mun yaba ka mana ayyuka na alfarma. Zamfarawa Dauda, sai godiya muke yi ma. Shekara guda mulki na yi muna ta jin.
Shekara guda ya zuba ayyuka na alfarma. Tituna na zamani gwamna ya yi hanya. Tituna kusa.
Sabuwar jihar Zamfara.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Muna son ka, muna son Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai mu taɓa, mu taɓa Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Ga talakawa nan suna faɗa sai Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai har masu kuɗi suna faɗa sai kai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Shirin Sabuwar Jihar Zamfara shiri ne da ke zo maku akan abubuwan da ke wakana a jihar Zamfara, musamman akan tsare-tsare, ayyuka da shirarruwan gwamnatin jihar a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. Shirin wanda ke zo muku a kowane wata ta wannan ƙayataccen gidan talabijin na Third Eye Africa TV na da manufar ilmantarwa da faɗakar da al'umma akan sauye-sauyen da yanzu haka ake samu a cikin jihar. Haka kuma shirin zai riƙa zo muku daki-daki akan nasarorin da gwamnan ya samu a ɓangarora daban-daban. A karo na biyar na shirin, za mu gabatar muku da ayyukan ci gaba daban-daban da gwamnan ya aiwatar a ƙoƙarin da yake yi na kawo sauye-sauye a cikin jihar. Waɗannan ayyukan sun haɗa da ƙaddamar da titin Freedom Square zuwa Gada Biyu kan hanyar fadar gwamnati, da ƙaddamar da babbar asibitin Ƙauran Namoda da gwamnan ya gyara, da kuma ƙaddamar da gina hanyar Rawayya da ta Gusau zuwa Magami, ta zarce kuma zuwa Ɗan Sadau, da dai sauran muhimman ayyukan ci gaba da gwamnan ya aiwatar. Ku kasance tare da mu domin ganin abubuwan da muka kalato muku, kamar yadda masu iya magana ke cewa, gani ya kori ji.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Muna son ka, muna son Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai mu taɓa, mu taɓa Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Ga talakawa nan suna faɗa sai Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai har masu kuɗi suna faɗa sai kai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Za mu soma da gabatar muku da ƙaddamar da titin Freedom Square zuwa Gada Biyu kan hanyar fadar gwamnati da gwamnan ya sake ginawa, wanda ya samu halartar tsohon gwamnan jihar Bauchi, Ahmad Adamu Mu'azu.
Cikin tawali'u da girmamawa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina muku fatan alheri, mutanen Zamfara. Ina muku fatan Allah Madaukakin Sarki ya ƙara muku taimako bisa dukkan taimako da yake wa ɗan adam. Duk abin da muke tsoro da muke gudu a cikin rayuwarmu, Allah ya tsare, ya kare, ya kiyaye mu, ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara, ya ba mu manyan rabo masu albarka, masu amfani. A ɗaya daga cikin abin da ya sa na zo yau wajen tabbatar da cewa Na buɗe waɗansu hanyoyi guda uku kyawawa, ingantattu, masu amfani gare ku da kuma mu da muke tafe a wannan birni na Gusau. Ina taya ku murna saboda kun samu gwamna ƙwararre a aiki wanda ya yi tsayuwar daka a cikin shekara guda, ya yi ayyuka masu inganci, masu yawa, masu kyau don kawo muku ƙarin ingancin rayuwa mai kyau gare ku duka. Abinda nake roƙonku, shugabanci abu ne mai wuya, domin girman Allah ku yi ƙoƙari ku haɗa kai da shi, ku mishi goyon baya. Bayan kun ba shi goyon baya, ku mishi addu'a babu dare babu rana. Mutum ɗaya mai kaman dubu abu mai wuya ne. Aiki na gwamna aiki ne da yake bukatan addu'a, kuma na tabbata kowa ya san ku za ku yi addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya tallafa, ya taimaka wa gwamna, ya mishi jagora, ya sanya shi kan hanyar da tafi dacewa, ya ba shi ƙarin haƙuri, juriya da dauriya da ƙarin hikima da basira wajen yi muku ƙarin ayyuka masu inganci. Babu shakka ina ɗaya daga cikin waɗanda suka angiza shi, suka tura shi lalle ya nemi gwamna shekaru da yawa. Na yi na yi, ya ƙi. To alhamdulillahi, a ƙarshe ya ji shawarata, ya ga kuma bambancin da ya kawo a wannan jiha tun da ya zo, da kuma irin ayyuka da zai muku, da zai kawo muku ƙarin inganci na rayuwa. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki, gwamna, Allah zai taimake ka, ku kuma Allah ya muku albarka, ya ƙara muku girma, ɗaukaka, kariya daga dukkan fitina, gabas da yamma, kudu da arewa, ya tsare mu daga dukkan abun ƙi, ya ba mu kuma sa'a da nasara bisa dukkan al'amura da muke ciki da babban rabo cikin rahamar shi.
Kamar yadda kuka gani yau, yayana Alhaji Ahmad Adamu Mu'azu, tsohon gwamnan Bauchi kuma tsohon chairman na wannan party na mai albarka PDP, yau ya shigo garin Gusau da shi da sauran 'yan uwan shi da suka rako shi don su taya mu murna da farin ciki, su buɗa mana wa'annan titina wanda muka yi a cikin wannan gari, garin Gusau. Kowa ya sani yanda garin Gusau take, wanda duk wani mai kishi a lokacin baya jin daɗi yanda yake ganin a ce wannan gari shine babban birnin jihar Zamfara. To cikin ikon Allah kuma, kamar yadda muka yi alkawari na irin canje-canjen da tsare-tsaren da muka zo da shi don mu tabbatar da cewa Zamfara ita ma ta shiga cikin tsara sauran jihohi a Najeriya, shi yasa muka tashi tuƙuru muka yi wa'annan ayyuka, wanda insha Allah nan da wata 6 duk wanda bai zo Gusau ba, in ya zo zai fara tunanin ta ina ma zai je gidansu, insha Allah. Wa'annan tituna guda uku yau da za mu ƙaddamar su ne wanda muka tabbatar da cewa mun gama su 100 bisa 100. Akwai saura da yawa wanda wa'ansu sun kai wajen kashi 95 na gama, amma saboda yadda ƙa'idojinmu suke, muka ce ba za mu ƙaddamar da su sai mun tabbatar da cewa su ma sun cika 100 bisa 100. In lokacin ya yi, su ma da ikon Allah za mu ƙaddamar da wa'annan tituna. Kuma ina tabbatar muku wa'annan tituna ba wai a garin Gusau kaɗai ake yin su ba. Muna yi a Bukkuyum, muna yi a hanyar Ƙaura, muna yi a wurare daban-daban, wanda insha Allahu, in Allah ya yarda, 'Yan kwanaki kaɗan za mu canza yadda Zamfara take, kuma ina ƙara godiya da addu'a da irin gudunmuwa da ake ba wannan gwamnati don ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Kun nuna ku masu kishi ne. Saboda muna ƙara godiya. Kuma kamar yadda kuka sani, jiya kuna ganin cewa duk Najeriya ba jihar da ba ta da filin jirgi sai Zamfara. Saboda haka, kamar yadda muke alkawari, mu da ikon Allah idan mun yi alkawari muna cikawa. Saboda haka nan gaba kaɗan Gusau za ta shiga cikin tsarin sauran jihohi. Muna da jirgin sama. Kuna ganin yadda asibitocinmu suke. Jiya kuna gani a ce yau a cikin babban birni ba mu da wani asibiti wanda muke alfahari da shi idan rashin lafiya ta kama mu.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Muna son ka, muna son Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai mu taɓa, mu taɓa Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Ga talakawa nan suna faɗa sai Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai har masu kuɗi suna faɗa sai kai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Gwamnan ya kuma ƙaddamar da babbar asibitin Ƙauran Namoda da gwamnatinsa ta gyara. Da yake yi wa mahalarta taron bayani, Gwamna Dauda Lawal ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da mayar da hankali matuƙa wajen inganta kiwon lafiya, ilimi, noma da kuma ɗaukar ƙwararan matakai wajen magance ƙalubalen matsalar tsaro domin haɓaka sha'anin tattalin arzikin jihar.
Mun gode ma Allah, Allah ya ba mu wannan dama kuma mun cika maku wannan alƙawari. Yau al'ummar Ƙauran Namoda, ba ƙaura kawai ba, duk wani kewaye da ke nan wajejen ƙananan hukumomin Birnin Magaji, Shinkafi, Zurmi da makamantansu, yau ba sai sun je Gusau neman kiwon lafiya. Da ikon Allah, duk abin da ya kamata a sa muku a wannan wuri mun sa muku. Kuma muna nan muna training likitoci da nurses da muke da su wanda da ba su da aiki, yanzu na ba da dama a ɗauke su aiki, a zo a kawo su. Duk inda likitoci suke, da ikon Allah za mu nemo su kuma za mu ba su haƙƙinsu don su zo su kula da al'umma. Yau in ba lafiya ba abin da za a yi. In ba lafiya yau dukkan mutanen nan ba za mu taru a haka. Saboda haka kiwon lafiya yana da muhimmanci. Sai dai ina roƙon ku, kamar yadda Allah ya ba mu dama muka cika muku wannan alƙawari, muka kashe maƙudan kuɗaɗe don mu tabbatar da kiwon lafiya, ina roƙon ku don Allah, don Allah, a ji tsoron Allah, a yi abin da ya kamata. Wannan abu naku ne, wannan abu yana da muhimmanci da gare ku. Wannan abu da muka yi mun yi ne don al'umma talakawa, ba wai sai ɗan fatin PDP ba ko APC ko wata. Kowa yau na Dauda ne. A matsayina na gwamna yau kowa a jihar Zamfara nawa ne. Haƙƙinsu yana kaina. Ni na cika alƙawari. Don Allah, ku tabbatar da kun yi abin da ya kamata. Ina ƙara godiya, kuma har yanzu muna bara addu'a. Muna bara addu'a a gare ku, matsalolin da muke fuskanta na tsaro da makamantansu da talauci, Allah ya yi mana.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Oyoyo,
San Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai mu taɓa, mu taɓa Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Ga talakawa nan suna faɗa sai Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai har masu kuɗi suna faɗa sai kai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Gwamnan ya kuma ƙaddamar da rabon tallafin takin zamani da sauran kayan noma ga manoman da ke faɗin jihar.
Muka muku alƙawura, kuma wannan gwamnati ce wadda duk ta alkawari da ikon Allah tana cika. Ko da yake lokaci ya yi nisa, yanzu ana ruwa da makamantansu, amma duk da haka mun ga ya dace, ya kamata bisa kan alkawarin da muka yi muku mu raba muku wannan taki da sauran kayayyakin amfani wanda da ikon Allah zai taimaka muku wajen noman damina. Za ku yi tunawa 'yan watanni kaɗan da suka wuce, ni da kaina na zagaya dukkan ƙananan hukumomi na 14, mun raba taki, mun raba iri da maganin feshi da makamantansu da kuma kayayyakin zamani wanda zai taimaka ma al'ummarmu wajen inganta noma. Kamar yadda ake cewa, noma tushen arziki, kuma abu ne wanda aka samu a wannan jiha tamu, abu ne wanda muke kirari da shi, shine noma. Saboda haka gwamnati da ikon Allah za mu ci gaba da taimaka ma talakawa da manoma don mu tabbatar da cewa an samu sauƙin rayuwa. Fatanmu shine ya zamanto cewa yau kowa zai iya ciyar da kanshi. Fatanmu shine mu ƙara samun zaman lafiya a jihar Zamfara, yadda kowa zai koma gona don ya noma, ba ma abin da zai ci kaɗai ba, har abin wanda zai iya kasuwanci da shi, insha Allah. Saboda ba zan ƙarashe wannan jawabi ba sai na ƙara roƙonku bisa ga a ci gaba da yi mana addu'a da yi mana addu'a akan cewa wannan matsaloli da muke fuskanta na rashin tsaro da ƙuncin rayuwa, Ubangiji Allah ya shiga cikin wannan al'amari.
Amin, amin.
Kuma muna ƙara roƙon Allah, duk wani wanda yake da hannu cikin ta'addancin da ake mana, Ubangiji Allah ka san shi, Allah ka mana maganin su.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Muna son ka, muna son Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai mu taɓa, mu taɓa Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Ga talakawa nan suna faɗa sai Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai har masu kuɗi suna faɗa sai kai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Har ila yau, Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da aikin gina hanyar Rawayya.
Ta ikon Ubangiji, yau muna bisa tubali na gyaran wannan hanya, ko kuma in ce ba gyaran gina wannan hanya wanda da an ta muku alƙawura amma ba cika ba. Yau alhamdulillah, Allah ya ba mu iko mun kawo wannan babban kamfani, wanda kamfani ne wanda ya ƙware a wannan ayyuka. Kuma wannan ayyuka da muka bayar na garuruwa uku na Rawayya, wanda shi ne muke sa tubali yau, Akwai na Furfuri da kuma Filin Malamai. Da ikon Allah, duk waɗannan tituna za mu gama su a cikin shekara ɗaya.
Allah ka baka iko.
Aiki ma da ikon Allah, yadda muka tsara ba ma zai kai shekara.
Allah ka yarda.
Don mu da kuma adalci, mun ba masu aikin wata 12 su tabbatar da cewa sun gama wannan titi, insha Allah.
Na gode, sabon gwamna. Allah ya baka iko.
Haka, muna ƙara godiya ga al'umma bisa ga irin goyon baya da gudunmuwa da ake bamu na cika wannan alƙawura da muka yi muku lokacin da muke neman wannan kujera. Muna ƙara roƙon Allah da ya ƙara ba mu dama mu ci gaba da abubuwan alheri wanda shi ne zai kawo mana ci gaba a wannan jiha tamu, wanda idan kuka duba kusan duk jihohin da aka yi ba a lokaci guda sun mana nisa ta kowace hanya. Inda kawai muka fi su shi ne wajen ta'addanci, wanda kuma muna fata irin gudunmawar addu'o'i da muke samu daga gare ku, wallahi abin yana sauƙi fiye da yadda ake zato.
Allah ya sa ku wanye lahiya da kai da Malam Mani.
Kuma kamar yadda kullum muka roƙe ku, addu'a tana da muhimmanci ga shugaba, tana da muhimmanci ga al'umma, kuma tana kare duk wata masifa. Wannan masifofi da muke fuskanta a wannan jiha tamu, da ikon Allah abubuwan nan za su yi tarihi, insha Allah.
Allah ka baka iko. Allah shi yarda.
Ina ƙara roƙonku na a duƙufa a ci gaba da addu'a. Ba abin da ya gagari Allah.
Babu shi.
Saboda haka muna godiya, kuma a ƙara haƙuri da mu.
Muna nan muna yi.
Abubuwan suna da yawa, amma da ikon Allah a hankali zai zo kan kowa. Ba wanda muka manta da shi.
Muna nan muna hankuri.
'Yan kwanaki kaɗan masu zuwa akwai tallafi da zan ba mata da matasan.
Allah ka baka iko. Allah ka baka iko.
Mun shirya, muna nan kuma wannan tsare-tsare.
Muna nan mun ɗauko biyayya, jagaba ya ce mu yi tsit.
Abin da muke so shi ne mu koya muku yadda za ku dogara da kanku.
Yawwa.
Na gode, baba. Allah na gaba, Kabiru.
Kullum kuna bin 'yan siyasa ba, ana wulaƙanta ku, ba mai da ku mutane.
Lokacin Ɗan ƙwaironmu ya kusa ƙarewa. Ku bari gaba ɗaya.
Mu ƙudurinmu shi ne mu mai da ku mutane wanda kuma mutane za ku alfahari da su.
Allah baba, muna godiya. Muna godiya, baba. Kabiru Lawal Dare ya gama mana komi.
Kuma ina gaya muku, ina da 'ya'ya.
Jagaba.
Kuma ina son 'ya'yana.
Wallahi.
Kuma ina son tabbatar cewa duk abin da za su yi abu ne wanda zan yi alfahari da su. Yadda nake son su, haka nake son kowa da ikon Allah.
Yo baba.
Mu so ku muku abin da ya
Allah kara baba.
Na gode, shugaban masu jihadi.
Muna godiya, baba. Ba taɓa yi ba shekara 65. Ba taɓa yi ba sai yau, baba. Muna godiya. Lokacin aure na kusa yi.
Abubuwan da ya sai a hankali.
Allah ka baka iko.
Amma da ikon Allah
Amin, baba.
za mu ci gaba, za mu kai ga wannan gaba.
Amin, baba. Allah ka da baba. Daga nan sai sama president.
Allah ya sa.
President.
Ina ƙara godiya ga jami'an tsaronmu
Na gode.
wanda kullum suna nan dare da rana
Yau ma biya ni wallahi.
su ga ya za mu abinci da idanun guda biyu a kulle. Saboda su ma suna barin addu'a.
Wallahi gaskiya ne.
Allah ya ɗora musu kan maƙiyan.
Amin.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo,
Son Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai mu taɓa, mu taɓa Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Ga talakawa nan suna faɗa sai Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai har masu kuɗi suna faɗa sai kai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
A ƙoƙarin da yake yi na ganin ya samar da sauƙi ga al'ummar da ke zaune a yankunan karkara ta hanyar gina masu hanyoyi da za su samar masu da sauƙin tafiye-tafiye, musamman zuwa birane. Gwamnan ya kuma ƙaddamar da aikin gina hanyar Gusau zuwa Magami ta kuma zarce zuwa Ɗansadau.
Al'ummar jihar Zamfara da manya-manyan baƙinmu da suka halarci wannan wuri, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, cikin ikon Allah da hikimar shi da yardar shi, yau Allah ya kawo mu wannan rana, rana ce wadda da ikon Allah mun kasa wannan tushe na tabbacin cewa wannan titi da ya addabe mu na Gusau Magami Ɗansadau, insha Allahu wannan matsala an riga an gama da ita. Kuma ina tabbatar muku cewa kamar yadda muke alkawari lokacin da muke neman wannan zaɓe ga duk al'ummar da ke wannan yankin 'Yansadau akan cewa da ikon Allah za mu zo mu gyare-gyare, saboda mun san amfanin su, mun san cewa yau idan ana maganar noma, duk kewayen Najeriya ba inda suke da gonaki inda ake noma irin wannan hanya Ɗansadau. Amma sai ya zamanto saboda irin matsalolin tsaro da muke fuskanta ya hana al'umma su yi noma. To alhamdulillah, ga sarkin Ɗansadau yana nan, ya san irin ƙoƙarin da muke, kuma alhamdulillah muna samun nasara, kuma da ikon Allah tsaro zai zama tarihi a jihar Zamfara. Ina ƙara godiya ga jami'an tsaronmu da suke faɗi tashi dare da rana don su tabbatar da cewa mun yi bacci da idanuwanmu kulle da ikon Allah. Allah ya ci gaba da baku nasara. Allah ya ba mu nasara baki ɗaya. Kuma muna ƙara roƙo, kamar yadda Grand Kadi ya yi addu'a cewa duk wani wanda yake mana zagon ƙasa, komin girman shi, komin ƙanƙantar shi, Ubangiji Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka tona masu asiri. Allah sa duk abin da suka samu ya zama to halaka ce a gare su. Allah, duk abin da suke nema na ci gaba, Ubangiji Allah kada ka biya masu. Kowane ne, komin girman ka, komin ƙanƙantar ka. Saboda haka muna godiya, kuma da ikon Allah duk alƙawuran nan da muka yi maku za mu cika maku. Kuma ina tabbatar maku har yanzu ba mu ci bashin banki ko kwabo ba. Kuɗinku ne wanda aka ba mu amana, ko muna riƙe da amanan nan. Duk da yanda ake muku ƙarya ana yaudarar ku cewa babu su, to akwai su. Saboda haka ina ƙara godiya, kuma muna ƙara bara addu'a, don wallahi addu'o'in da kuke yi Allah yana karɓa. Saboda haka mu dage, mu duƙufa, mu kai kukanmu ga Allah, don shi kaɗai ne zai share mana hawaye. Ya san ko su waye, kuma zai maganin su insha Allah. Assalamu alaikum.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Muna son ka, muna son Dauda Lawal.